Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wani matashi ya kashe mahaifinsa ta hanyar sassoka masa wuƙa a nan Kano, masana da magidanta na bayyana matuƙar kaɗuwa bisa yadda miyagun ƙwayoyi ke sauƙin samu kamar gyaɗa a yankin arewacin Najeriya. Hukumar Hizba ta tashi ballin wasu mutane da suka yi ƙoƙarin cinikin wani jariri ɗan gaba da alfatiya kuma kan farashi mai rahusa. A ƙarshe dai bayan gumu ta gumu, shugaban ƙasa ya yi umarni a fara binciken ƙuruciyar ɓera da ake zargin ministar kakkaɓe fatara ta yi a ƙasar nan. Daidai lokacin da ake zargin Sadiya mai jin ƙai ta yi wa bitalmalin ma'aikatar da ta jagoranta ta tas. Babbar kotun jihar Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar wasu 'yan sanda da ake zargin su da yi wa wasu 'yan kasuwa fashi da makami. Waɗannan su ne wasu daga cikin rahotannin da muka yi muku tanadi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Babban labarin da ya yamutsa hazo a ƙarshen makon da ya gabata shine labarin matashin nan da ya hallaka mahaifinsa bayan da ya soke shi da wuƙa. Wani babban abin tsoro da kuma tausayi shine yadda yaron ke yin wasu kalamai na soki burutsu da ke nuna cewar babu mamaki idan ba tasirin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne ya hargitsa masa ƙwaƙwalwa ba. Har ta kai ya samu motsuwar kai, mahaifin kuma ke ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan matsalar. Kamar yadda bayanai suka gabata dai, yaron da mahaifinsa duka 'yan jihar Katsina ne, kuma yaron ya samu taɓin hankali ne, har ma mahaifin nasa a ƙoƙarin samar masa da lafiya ya ɗauko shi ya kawo shi Kano domin dai su ga likita a asibitin masu bugun ƙwaƙwalwa na Dawanau. Rahotanni sun bayyana cewar zuwansa asibitin sai aka sanya musu ganin likita a washe gari Asabar. Shi kuma mahaifin ya ga dacewar kwana a gidan wani ɗan uwansa da ke Tudun Yola. Ashe kuma yaron nasa shine ajalinsa. Babban abin tashin hankali shine irin soki burutsun da wannan matashi ya ringa yi lokacin da ake masa tambayoyi kan dalilan hallaka mahaifin nasa.
Ina shan Colorado, ina shan ice, cikin azumi ma ne na sha ice.
To yanzu gashi an kawo ka ka cika wa mahaifinka wuƙa, me za ka ce?
Mahaifina yana aljanna yana.
To banda wannan ma, ai idan har kuna biye da mu a cikin watan jiya mun kawo muku labarin wani matashin a can jihar Adamawa wanda shi ma ya samo hayar bindiga ya harbe mahaifiyarsa. Shi ma kuma da 'yan sanda suka tambaye shi ya gaya musu cewar wai mahaifiyar tasa mai ya ce tana zuwar masa a lokacin da yake bacci. Duk waɗannan misalai guda biyu sun faru ne fa a yankin arewacin Najeriya, kuma dukkansu masana na cewar akwai tasirin miyagun ƙwayoyi a cikin wannan al'amari. Haka kuma a kwanakin baya wani matashi a unguwar Tudun Nufawa ya caka wa limamin wani masallaci ɗan bida a ciki, ko da yake wasu na cewar ladani ne ba liman ba. Kuma shi nasa kisan babu wata tantama, domin wanda ake tuhuma da kisan matashi ne da yake jin haushin marigayin cewar yana yi musu adamanci wajen hana su shan wiwi a loko. Ba zan bar wannan gaba ba sai mun kawo misalin zargin kisan da matashiya Hafsatu Siraju ta yi wa abokinta Nafi'u. Shi ma ijma'in masana na cewar ya kamata a duba yiwuwar tasirin mu'amala da miyagun ƙwayoyi domin magana ce ta a bincika domin a gano. Yanzu haka dai waɗannan matsaloli suna nan birjik a yankin arewacin ƙasar nan. Waje guda kuma mahukunta sun gaza kamo bakin zaren daƙile matsalar yawaitar ƙwayoyin a cikin jama'a. Farfesa Sani Lawal Malumfashi masanin zamantakewar ɗan adam ne a jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce yanzu haka sakaci aka yi domin yanzu an samu bazuwar manyan ƙwayoyi da a baya sai dai a ji labarinsu a ƙasashen waje. Ya kuma ce matuƙar ba an yi da gaske ba, to yankin na arewacin Najeriya zai ƙara afkawa cikin garari.
Dalili na farko dai akwai dalili na zaman banza, rashin aikin yi, zaman kashe wando. Dalili na biyu kuma shine damuwa da take biyo bayan rashin aikin yi ɗin. Damuwa takan jefa yara cikin sha'ani na ƙwaye-ƙwaye domin su kawar da tunaninsu daga wannan damuwa ɗin. Dalili na uku, ma'amala da abokai wanda suke shaye-shayen ƙwayoyi. Akwai dalili na kasancewar yawan ƙwayoyin a cikin al'umma.
To nan gaba za mu ji ta bakin iyaye da sauran masana domin ƙoƙarin yadda za a magance wannan matsala. Ita kuwa hukumar Hizba ta jihar Kano ta tashi ballin wasu mutane da ake zargi da ƙoƙarin sayar da wani jariri ɗan gaba da alfatiya. Ga da yadda ta kasance daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Da ake tattaunawa da wannan mata mai suna Justina cikin harshen Turanci a hukumar ta Hizba, Ta ce ita malamar makaranta ce kuma tana zaune a unguwar Rangaza. Sai dai ta nisanta kanta da dukkanin zarge-zargen da ake mata na cewar tana sayan jarirai a kan naira 50,000.
I did not buy, I did not sell.
Inda Justina ta ce ita tausayawa ta yi duba da halin da jariran suke ciki, sannan kuma ta ƙaryata batun nan da ake yi na cewar wata ma'aikaciyar jinya ce take sayar mata da jariran.
I'm not buying, I'm not selling. It's just I saw the baby, the condition of the baby, no socks, nothing, and the baby is smelling peace. So I now help to bath the baby and take care of the baby.
Malam Adamu Musa, mazaunin garin Kaduna, wanda kuma shine mahaifin waɗannan mata biyu da suka haifi jarirai a gidan wannan mata mai suna Justina, ya ce 'ya'yan nasa sun samu ciki ne na gaba da alfatiha, kuma an kawo su wani asibiti mai zaman kansa a nan Kano inda suka sunkuya suka haifi jariran nasu. Ya kuma ƙara da cewa wata malaman jiyyar asibitin ce ta haɗa su da wannan mata mai suna Justina, kuma ita take rainon jariran a gidanta, inda ya ce akwai alamar tambaya a tattare da ita.
Iyakacin mu kawai abin asibiti, ni dai iyakata asibiti na gaban Rangaza, duk abin da an shi gaba ne a kure aka yi abin gaba ɗaya da gaggawa.
Duk waɗannan 'ya'yan da aka haifa suna da uba?
A'a, ba da uban. Allah ya tsare haka, Allah kuma ya takaita.
Yanzu haka dai hukumar Hizba ta ce ta kammala nata binciken, za kuma ta tattara ta kai su zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a nan Kano domin dai faɗaɗa bincike.
To an gaishe ka Yusufa. Waje guda kuma hukumar ta Hizba tana kokawa bisa yadda ta ce tana yin tufkar gaba ta baya tana warwarewa. Muƙaddashin babban kwamandan hukumar ta Hizba na jihar Kano Dr. Mujahideen Aminuddin ya bayyana cewar galiban idan sun yi kame sai su ga ashe dai recycling kawai ake. Ma'ana sai su ga taɓararrun da suka kamo makon jiya yanzu ma dai su ne suka sake kamowa.
Dan Allah mu ci gaba da kula. Ga su nan yaran nan ba wanda ba a kama fiye da ɗaya. An kama yarinya, an sake kama, an sake kama. Kaga wannan yana nuna sake ne daga wajenmu. Da a ce yarinya aka kama ta, za a san duk abin da ake, a bata sana'a ko a kai ta makaranta ko a mata aure. Da wani abin ba zai faru ba. Inda muka ana wannan abin, da Allah al'ummar gari muna so su ƙara ba mu haɗin kai. Da inda suka ji ana abin da bai kamata ba, sanar da mu, da izinin Ubangiji Hizba za ta kawo ɗauki.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai batun yadda mata a Najeriya suka bi bayan takwarorinsu maza wajen daka wasosu a bitalmalin ƙasa. Babban abin da yanzu yake damun Najeriya shine yadda da yawan waɗanda ake baiwa amana suke rikidewa su zama tantiran ɓarayi. Misali, girma-girma tusar bako za ka ga mutum yana sussun da kai, wani lokacin ma a yi zaton ko waliyi ne. Amma da zarar an ba shi ragama sai ka ga ashe dai kowane gauta ja ne, sai dai kawai rashin rana. Wato dai kowa ya samu rana sai ka ga ya baza shanya. A baya dai ana ta tunanin cewar wannan sata ta kuɗin Najeriya yawanci maza ne ke yin ta. Har ma ana cewa da za a samu mata su karɓi ragama da kowa ya sha irin jarmiyar da aka yi zaton za a sha idan Buhari mai gaskiya ya karɓi ragama. To sai gashi kuma a yanzu matan ne suke yayin taɓargaza da kuɗin talakawa da aka ba su amana. Ko da can baya ma dai an tuhumi uwar gida da zani da wawaso mai tayar da hankali. Yanzu kuma sai ga tsohuwar ministar ma'aikatar jin kai da kakkaɓe fatara ta ƙasar nan Sadiya Umar Farouq, wacce ake tuhumarta da yin zambar naira biliyan 37 zamanin Dalu da yanta yana kan dawo a lokacin shugabancin Buhari mai gaskiya. Tun farko dai hukumar EFCC sun aike wa Sadiyar goron gayyata, amma sai ta yi ƙoƙarin noƙewa tana mai cewar wai ba ta jin daɗi. Amma a lokacin da ta ga alamun hukumar za ta daƙume ta, sai fa ta yi zumbur ta amsa gayyata. Zancen nan da nake muku ma har muka kammala haɗa wannan rahoto tana harabar hukumar tana amsa tambayoyi. Sadiya Umar Farouq dai minista ce babba 'yar gaban goshin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Banda ita ma kuma a yau shugaba ya dakatar da ministar wannan ma'aikata mai ci wato Betta Edu, wacce ita ce ta gaji Sadiya. Bayan da ita ma ake zarginta da yin almundahanar wasu kuɗaɗe. Kafin a kai ga dakatarwar ma shugaba Tinubu ya kori shugabar hukumar tallafawa 'yan rabana ka wadata mu ta ƙasar nan Halima Shehu, ita ma dai bisa zargin almundahana. Haba mata, ya kuke ba mu kunya ne? Babban abin takaicin dangane da irin wannan bincike shine ƙarshen sama sai kaga ya ƙare a kafafen yaɗa labarai, domin da yawa an yi amma da an gama terere sai ga maganar ta yi shiru, kaji an ce an bayar da belin mutum ya ci gaba da cin kuɗin da ya sata ba tare da ɗaukar wani mataki na gari a kansa ba. Abin jira a gani dai shine lokaci, shin wannan za ta sauya zani tunda an samu sabon shugaba da ke ɗaukar matakai cikin gaggawa ba irin wancan Baba Gosulo ba? To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai jami'ar Bayero ta Kano, inda jami'ar ke so ta ankarar da mutane musamman ma masu ƙoƙarin sayan filaye a wasu sassa da ke kusa da jami'ar.
Waɗanda kuma mallakin jami'ar ne. Amma sai aka samu wasu 'yan kwanta-kwanta suna yunƙurin yanka irin waɗannan filaye suna sayarwa da jama'a waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Akan wannan ne ma jami'ar ta Bayero da ke Kano ke an karar da mutane da suke yayi saka kuɗinsu a cikin asara, domin waɗannan filaye mallakin jami'a ne. Abdulyaƙin Ibrahim shine daraktan tsaro na jami'ar ta Bayero da ke Kano, ya ce a kiyaye domin fa wanda bai ji bari ba ba zai kasa jin hoho ba. To wannan dai saƙo ne da kuma hannunka mai sanda, idan mutum ya kiyaye sai ya zauna lafiya. Daga kotun majistiri da ke 'Yan Kaba kuma, kotun ta ki amincewa da buƙatar lauyoyin Ɗayyabu mijin Hansatu da Malam mai wankan gawa bisa roƙo da suke na neman a ba su belin waɗanda ake zargi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
An sake gabatar da mijin Cucu wato Ɗayyabu Adamu da Malam Adamu Muhammad da kuma Malam Nasidi a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Abdulrahman bisa ƙunshin tuhumar ɓoye gaskiya da kuma bayyana ƙarya. Dama tun a zaman baya lauyoyinsu wato barista RMCD da kuma barista Rabiu Shu'aibu su ne suka roƙi kotu belinsu. Kotu kuma ta sanya yau domin nazari. A zaman kotun na yau, kotun da ya ta ƙi amincewa da neman belin ta sake sanya ranar 18 ga watan 1 na wannan shekarar domin yin nazari. Yiwuwar ba da beli ko aka san haka. Ana da zarginsa da ɓoye gaskiyar zargin kisan kai da ake wa Hafsat Suraj, inda ita ma a zaman kotu na farko ta musanta zargin kisan kan ta kuma amsa tuhumar yunkurin kashe kanta. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Sabon Garbola ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa, kotun ta sanya ranar 14 ga watan 2 na wannan shekarar domin faɗar ra'ayinta akan shari'ar da ake ƙara wani kwastan mai suna Yusuf Ismail Muktar mai biskit, inda mai ƙara yake zarginsa da yunkurin ƙwace masa gidan da ya saya. Shi dai mai ƙara wato Alhaji Abdullahi Shehu Aliyu ya garzaya kotun ne yake neman agajin shari'a akan yunkurin ƙwace masa gidan. An dai samu sari yawu tsakanin lauyan wanda ke ƙara wato barista Sani Idris, inda ya bayyana kotu cewar ba sa da wanda yake karewa da takardar ƙara ba, kuma ya ce ba a mana takardar ƙarar da ake masa ba. Asali ma ya ce bayan kai takardar ƙarar ƙaninsa ne ya karɓi takardar kuma ya sa hannu. Shi kuma lauyan mai ƙara barista Sale Shehu Idris Bello ya yi martani ya ce tabbas wanda ake ƙara shi aka bai wannan takarda ya sa hannu. Da ƙarshe kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 14 ga watan 2 don faɗar ra'ayinta. Bayan fitowa daga kotu, filin Inda Ranka ya so jin ta bakin lauyan wanda ake ƙara amma ya ƙi cewa komai. Barista Sale Idris Bello shine lauyan mai ƙara ya yi ƙarin bayani akan zaman na yau.
Wanda ake ƙara ya zo ne gidansa ya lillika masa wai "not for sale" da jan fenti, ya lillika wasu takardu yana nuna kamar cewa gida nasa ne, kuma ya bashi lokaci tsawon kwana 7 ya tashi ya bashi gidansa.
An gaishe ka Baka Noma. Daga babbar kotun jihar Kano kuma ƙarƙashin Justice Faruku Lawan, an ci gaba da sauraron tuhumar da ake yi wa wasu 'yan sanda da aka dakatar daga aiki bisa zarginsu da yin amfani da kakinsu wajen ƙoƙarin ƙwace wasu 'yan kasuwa kuɗaɗensu. Ana zargin Ali Abdullahi da ake kira da Zaki, wanda shi ba ɗan sanda ba ne, da Abdulkadir Ibrahim da SP Yusuf Buba da Yusuf Sabo da Rabi Umar da kuma Muktar Kabiru, inda ake zargin su da haɗin baki don aikata laifi da kuma aikata fashi da makami, laifin da suke cewar ai su san ba su aikata ba. A zaman kotun na yau dai lauyar gwamnati barista Aisha Salisu ta shaida wa kotun cewar a shirye suke su gabatar da shaidunsu. Kotun kuma ta ce to ai babu komai, ga fili ga mai doki. Shi yasa ma aka sanya ranar 27 da 28 ga watan gobe domin a fara gabatar da wannan shari'a. Kamar dai yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. Can kuwa daga yankin Wailari, inda gobara ta tashi a wani katon garejin manyan motoci, wasu barayi ne suka yi amfani da wannan musiba suka ringa shiga gidajen mutane suna yi musu sata. Sai dai kwamandan 'yan sintiri ya yi aiki da hankali, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilin Abba Isa Muhammad.
Wasu da gobarar ta ritsa da gidajensu sun yi mana ƙarin haske game da yadda wutar ta faru da ma yadda suka tsinci kansu.
To ni ina cikin garejin mu ina zaune, kawai sai na ji kukan ɗaya daga ciki. Ina leƙowa sai na ga motocin gabaki ɗaya guda biyu sun kama da wuta.
Baƙin mai ne aka kawo shine sanadin tada wutar.
To ta shafe ku ne?
Ta shafe mu.
Ta yaya?
Gidana ya ƙone. Ta dalilin wannan mai da aka kawo. Ina cikin halin la haula wala quwwata.
Isa Yahaya shine kwamandan 'yan sintiri na yankin, ya kuma bayyana takaicinsa bisa yadda suka kame wasu matasa da suke satar kayan mutanen da ke ƙoƙarin tsira da ransu lokacin da suke tserewa daga gidajensu sakamakon gobarar.
Mun kama wani da falar zuma da wasu kayan dai, kuma akwai wanda muka gani da wayoyi, mutanen mu suka gan shi suka riƙe shi, suna na ofis ɗin mu. Sannan kuma akwai wanda mu yarda da su ba, mun sa dai a sa ido a kansu, suna nan a cikin gefe gefen unguwa haka.
PSF Saminu Yusuf Abdullahi shine mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ya kuma bayyana cewar gobara ta yi sanadiyar rasuwar mutum guda tare da ƙone dukiya mai tarin yawa.
Wutar dai ta ritsa da mutum ɗaya, jami'anmu sun ciro shi bai cikin hayyacinsa, kuma wutar ta yaɗu zuwa wasu gidaje guda biyu.
To dama haka yake, bala'i ma sai kaga ya zame wasu hanyar neman duniya. Kimanin mabukata 15,000 ne daga sassan ƙananan hukumomin Kano ta tsakiya ake sa ran za su amfana da sabon tsarin tallafa mabukata na sanatan Kano ta tsakiya Honorable Rufa'i Sani Hanga. Da yake jawabi akan wannan abin alheri da ya fito da shi, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ce wannan abin arziki ai so mun taɓa ne, domin nan gaba kaɗan al'ummar Kano ta tsakiya da ma jihar Kano baki ɗaya za su dara albarkacin wasu tsare-tsare da sanatan ya fito da su. Ga ma wasu daga cikin waɗanda suka mori irin roman da aka fara saukewa albarkacin wannan sanata mai abin mamaki.
Abin za mu ce mai girman sanata sai dai godiya bisa wannan nauyi da ya ɗauka na duba marasa lafiya. Dama al'umma suna cikin hali na kuncin rayuwa, kuma cikin taimakon Allah mutane suna buƙatar magani ba su da halin siya.
Na gamu da larura fiye da ban san ma kuɗin da muka kashe ba, yanzu gashi na zo an yi min general test gaba ɗaya an bani magani. Farin ciki ai ba ga iya mata ba ma, har iyayenmu maza babu wanda bai farin ciki ba.
Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka mar da alheri.
Wannan magani da aka kawo mana mazaɓan Minjibir, to alhamdulillah muna godiya, muna daɗa godiya.
A sauraro, za mu ci gaba da kawo muku irin ayyukan alheri na Sanata Rufa'i Sani Hanga ta cikin wani sabon shiri mai suna Kaɓakin Arzikin Sanata Hanga, wanda zai fara zuwa nan ba da daɗewa ba. Kan mai sallama muna kiran Halifa Nuhu Gafan mai neman tallafin naira 45,000 na aikin mafitsara da kuma Usman Ahmad Nasir mai neman naira 50,000 bisa aiki da za a yi masa. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Wasu bayan Allah da suka kawo tallafi suka kuma ce a yi musu addu'a ladan Allah kai kabarin mahaifinsu, inda suka share musu hawaye da naira 90,000. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya ji kan mahaifin naku, ya sada shi da aljanna, ya haskaka kabarinsa, ya kuma ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Haka kuma ga takardar neman taimako. To ta baiwar Allah mai suna Halima Umar wacce ake neman naira 110,000 domin kulawa da lafiyarta. Danginta sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon bayan Allah agaza musu. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Nasir Ibrahim wanda ke fama da wata lalura a cikinsa, ake neman naira 50,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka daga kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakuri, sai kuma Samira Zakire wacce ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.